Wannan wulaƙanta annabin, wallahi kiristan nan sati 2 da wuce kamar ya san za a yi wannan abu a Kano. Yana yanzu su musulmi suna zagin annabinsu, suna ci ana da kwarkwata, amma da mu ne kiristoci muka faɗa, duk duniya da ta tashi ana ƙona cocinan Najeriya. Suna mun zagi manzansu, amma su ga su yanzu ne masu baki da harshen zagin manzansu da kansu. Kuma ana ya tuba yana shi a kan haka yake, saboda iya fitsara da iya rashin kunya. Yana ganin yana da wanda za su mara masa baya, wanda za su hana in yayi laifi a yi masa hukunci. Saboda haka tunda shafaffe ne shi da mai, to zai faɗa abin da ya ga dama akan manzon Allah ya ci bilis. Wallahi ba a taɓa manzon Allah a ci bilis. Mu ba mu taɓa ganin wanda ya taɓa manzon Allah ya ci bilis ba. Saboda haka wannan maganar mu abin da muka so masa a ce ya gaggauta tuba a kanta, saboda magana ce ta halaka har ba duniya ba har lahira mutum ya halaka kenan. Ba mai furta wannan kalmar ga annabi in ba wanda aka yi masa wajen zama a cikin wutar jahannama ba. In dai ba dan wuta ba, mutum ba zai iya gaya wa annabi wannan ko ya suranto haka a jikin manzon Allah ba. Manzon da in yi kaki sahabbai ne suke kokawa akan kakin manzon Allah, gashinsa yaƙi suke akan su mallaki sidi ɗaya. Abin da ya fi komai daraja, kaga yadda ake sa gashin a gaba, ana faɗa in ya ɗauko wannan jibba tasa jan nan ya saka, ya ɗauko gashin nan nasa ya kwantar da shi dama, da ya kwantar da shi hagu, ya fitar da tukulluman nan. Abu Zarin wannan mutum yake faɗa, ya sunansa Bara'u ibn Azib, ya ce ban taɓa ganin mai kyau irin manzon Allah ba in ya sako jajjabban nan, ya zubo gashin dama, ya zubo a dama, gashin hagu ya faɗo a kafaɗa hagu. Yanzu duk ɗan kwalliya irin wannan irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ka